Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. A masu kallon sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanku da kasancewa da mu a cikin sabon shirin namu na Fatawa Waraka. Shirin da ke baku dama domin aiko da tambayoyin ku akan abubuwan da ka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. A yau muna 3 ne ga watan Safar a shekarar 1445 bayan hijiran babban jakadan Allah manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 20 ga watan Agusta a shekarar 2023. Ana iya aiko da tambayoyi ta kan lambobin waya kamar haka: 08116715181, ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayar da na faɗe shi. A kowane lokaci a cikin shirin namu muna kasancewa tare da babban malamin namu a Sheikh Adam Ɗayyib, inda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da ku masu da kallon mu kuke turo mana. Inda a koda yaushe yake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu. Ni suna Muhammad Donket, nake kasancewa da ku a kowane lokaci a cikin shirin namu. Yanzu za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye inda malam ke mana bayani a na minti 10. Akar makalla, a bismillah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya ka yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna mu gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A baya kusan sati 5 muna tattaunawa game da, mun yi magana a karon farko game da sifofi da ya kamata mace a ce ta kula da shi wajen zaɓar miji. To kuma kusan sati 3 da suka gabata muna magana akan sifofi da ya kamata a ce namiji ya kula a wajen macen da zai aura don samun ingantaccen gidan aure da kuma samun yara nagartattu. Kamar da muka sha faɗa cewa ba iya yiwuwa mutum ya yi tsammanin zai sami yara na ƙwarai wanda zai yi alfahari da su face sai ya yi shimfiɗa. Shimfiɗar kuma tana alaƙa da irin matar da shi miji zai auro, kamar ita ma mace mun faɗa shimfiɗar da za ta yi shi yana da alaƙa da mijin da za ta aura. A ƙari akan sifofi da muka yi magana a kansu a baya, malamai suka ce ana so mutum ya idan zai yi aure akwai sifofi da ya kamata ya kula. Daga ciki shine ba so miji ya auri mace wadda take saɓa wa iyayenta. Duk macen da ya zanto abin da namiji ya fahimta ko abin da ya bayyana a gare shi zahiri mace ce mai saɓa wa iyayenta, iyayenta za su ce ta yi ba za ta yi ba, ko ta bari ba za ta bari ba, to kamata dun to dan irin yadda ta wa iyayenta nan, to haka ita ma za ta haifo yara su zo su aikata mata abin da ta aikata wa iyayenta. Da haka sai ka ga yarin mace ta haifo yara an zo ana ta rikici da ita da 'ya'yanta akan ta ce ta yi, ta ce su yi ba sa yi, ko ta ce su bari ba sa bari. To malamai suka ce abin da ta aikata wa iyayenta ne, ita ma Allah ya bata yara wanda za su saka mata yaran ta aikata wa iyayenta. Da haka idan mutum zai yi aure ana so ya tabbatar da ya yi bincike akan yarin da zai aura don ya tabbatar da a yanayin biyatta ga iyaye a wani mataki yake. In ya zanto tsakaninta da iyayenta akwai zaman lafiya, mai ɗa'a ce mai biyayya ce ga iyayenta, to zai yi fatan cewa idan suka haifi 'ya'ya da ita da zuriya za su zanto masu biyayya ga ita mahaifiyar da kuma shi uban. A biyayya ga iyaye wani abu ne da ake so dukka ita matar da za a aura da miji kowa ya zama ya kula a ɓangarensa. Shi miji ya kula a ɓangaren matar da zai aura, ita matar ta kula a ɓangaren miji da za ta aura, saboda shi ne a mataki na farko da za a iya fatan cewa yaran za su kwaikwaya daga wajen iyayensu, shine ya zanto iyayen suna cewa su yi suna yi, ko ya zanto suna bari suna bari. Wannan kuma wani abu ne da biyayya ga iyaye Wani abu ne na cikar biyayya ga Allah. Kamar da Allah madaukin sarki cewa wasanil insani bi walidayhi ihsana. Allah ce mun yi wasiya ga mutum ya kyautata wa iyayensa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Allah ce Ubangijinka ya hukunta cewa bai yadda abota wa kowa ba sai shi, iyaye kuma a kyautata musu, a zauna da su lafiya, a musu biyayya. Da haka biyayya ga iyaye galibi zaka samu duk inda Allah madaukin sarki kira ta a cikin Qur'ani, zaka ga a samanta Allah ya kira a bauta masa. Da haka ana Allah bauta, ana wa iyaye biyayya. Da haka idan mace ya zanto ba ta iya wa mahaifinta da mahaifiyarta biyayya, to kai miji da baka kai iyayenta kima da daraja idan ta ba za ka yi tsammanin ta maka biyayya ba. To hakan nan kuma 'ya'yanta ma ba za ka yi tsammanin za su zanto masu biyayya ga mahaifiyarsu ba, tunda ita ma haka take wa iyayenta. Abu na biyu da malamai suka ce ana so namiji idan zai auri mace kafin ya aure ta tsaya ya kula, shine ba a so ya auri macen da za ta zanto mai cin haram. Saboda ko dai tana cin haram a zahiri ko kuma tana cin haram a fakaice. Cin haram a zahiri shine ta zanto mai karɓan, mai cin haƙƙin da ba nata ba, mai cin dukiyar da ba tata ba, ko kuma ya zanto mai cin rashawa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna, dukkan wanda ya ha'ince mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to bai tare mu. Da haka dukkan mutumin da yake karɓar rashawa yana aikata haramun. Manzo Allah yake ce kuma babu wani nama da zai fito a jikin ɗan adam wadda ya tsiro ne sanadiyan cin haram da mutum yayi. Manzo Allah ya ce fannaru aula bihi, face wutar jahannama ce tafi dacewa da wannan nama. Da haka ana so miji ya zanto ya tsaya ya kula da irin tsoron Allah matarsa, shin tana iya kula da abin da take ci ko ba ta kula da shi? Dan daga lokacin da mace zanto ba ta iya tantance abin da za ta ci halal ne ko haram ne, mai kyau ne ko mara kyau, idan ta auri miji za ta yi tunzura shi don biyan buƙatar ta, don jin daɗinta da 'ya'yanta, ta tunzura shi ya je aikata abin da zai samo musu dukiya da arziki, ko da ko wannan abin, ko da ko wannan hanya sabon Allah ne. Da haka ita mace ana so ta zanto mai taimaka mijinta ne wajen biyayya ga Allah, mai tare mijinta idan ta gama zai saba wa Allah, ba ita ya zanta wannan ɗabi'ar ba. Dan galibi namiji wani lokaci idan a matsatsi matsatsi shedan yakan so ya rinjaye a kansa, amma idan akwai taimakon matarsa wajen kada ya kawo musu haram, to taimakon Allah sai ga Allah ya tsare su. Da haka ba a so mace zanto mutum ya zan ya auri mace mai cin haram, ya mata nasiha, ya tabbatar da ta tuba ta bari kafin ya aure ta. Abu na gaba malamai suka ce ana so namiji ya taka tsantsan da sa hankali da kula wajen macen da ba ta biyan sallah idan ya ƙwace mata, kuma ba ta biyan azumi idan ya barta. Akwai macen da zaka ga idan wani uzuri ya sa ba ta yi sallan azahar ko la'asar ba, ko ta kwanta ba ta yi sallan isha ba, ta manta, to ba za ta biya ba. Sannan hakan nan macen da ta yi al'ada a cikin watan Ramadan, to za a ga idan Ramadan ya wuce ba ta biya. To irin wannan matar malamai suka ce ana so namiji ya taka tsantsan wajen aurenta saboda ba ta da riko da addini. To duk lokacin da kuma mutum ya zanto bai da riko da addini, to matuƙa yana zaune da wani tare da shi zai iya jan shi kan wannan ɗabi'ar. Shi idan miji mai riko da addini ne, sai ya zanto za su yi ta rikici da matar akan ibada, ya zama ba ta son sallah, wata ba ta yi sallah asuba ba da rana ta yi sallah, wata sallan ma ba za ta na yi ba. Wata kuma idan aka ta sha Ramadan sanadiyan al'ada sai ga ba za ta biya ba. To wannan malamai suna cewa ana so namiji ya zama ya taka tsantsan wajen macen da ke wasa da ibada, ba ta son yin sallah, ba ta son biyan bashin azuminta, to namiji ana so ya taka tsantsan da auren irin wannan matar. Abu na gaba malamai suka ce ana so namiji ya zanto kar ya auri matar da take mai butulcewa zamantakewa. Idan miji ya zanto abu kaɗan zai haɗa shi da matar za ta butulce masa, ya mata alkhairai a baya, ya zanto ta fara yi masa gori tana butulce masa, ba ta masa biyayya kan wa'annan ababen ba, suka ce nan ma ana so ya zanto namiji ya yi taka tsantsan da auren irin wa'annan matar. Abu na huɗu malamai suka ce da macen da ake so namiji aura kafin ya aura ya taka tsantsan shine kar ya auri barauniya. Eh sosai, kai auri barauniya. Shi yasa Allah sarki ya yi magana a wajaje daban-daban cikin Qur'ani cewa mata akwai masu sata. Allah yake cewa idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna. Idan mata ne suka zo za su yi maka mubaya'a, su ce to ya zanto da sharaɗin sun imani da Allah, sannan abu na biyu ya zanto sun daina sata. Kaga kenan akan samu masu sata. Sannan da Allah yake magana akan wanda za a yanke wa hannu, sai ya ce wasariqu wasariqatu. Allah ya ce da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqadu aydiyahuma, a yanke musu hannaye jaza'an bima kasaba, wannan sakamakon abin da suka aikata na laifin sata, nakalan min Allah, Narko daga Allah, wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsare-tsaren da yake yi. Kaga wannan ya zanto idan miji ya auri mace barauniya, tun alayi ya san tana sata, barauniya ce, zaman shi ita zai matuƙar bashi wahala, saboda illa ta farko da za ta yi shine babu wani abin shi da ya zanto cikin aminci. Idan ya ajiye rigar shi za ta caje shi, in ya ɓoye abin shi za ta ɗauke, in ya ajiye abin shi za ta sace, kuma wannan ɗabi'ar haka za ta girmar da yaransa a kai. Yara su tashi ga uwarsu tana yin sata, to hakan nan yaran su ma suna ganin kamar wani abun ƙwarai ne su fara, ko kuma ta yi ƙoƙarin koya musu ma saboda cimma wasu buƙatunta da burinta na duniya. A sannan malamai suka ce daga cikin halaye da ba a so ya zanto mace ta sifanta da shi kafin miji aure ta ya kula shine ba a so ya auri mace maƙaryaciya, ba a so. A sannan ƙaryan malamai suka ce akwai ƙarya bin nuɗuƙ, ƙarya da za ta dinga yi da baki, da kuma ƙarya da za ta dinga yi da gangan jikinta. Da ƙarya na baki shine zanto duk abu yadda za ta ba da labarinsa ba irin ba yadda ya kasance ba ne, ko dai ta canza mai sifa kuma ta faɗi abin da ya faru, ko kuma ta faɗi wani abu daban akan yadda abin ya faru. To wannan shi ake cewa ƙarya a babin magana. To sannan wata kuma akwai da kuma Allah ya ta haka, za ga tana son ƙarya da yin abin da Allah bai bata ba. Shi sa manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya je a kayan mutane ya aka yi tsammanin nashi ne sanya a jikinsa ya nuna nashi ne, manzo Allah yake cewa to Allah sarki zai sanya mishi tufafai guda biyu na wuta a ranar kiyama, saboda ya yaudari mutane da abin da ba nashi ba, ya yaudari mutane da tufafin da ba nashi ba. Da haka ana so mace ta zanto mai dakatuwa, mai tsayuwa ne kan abin da Allah maɗaukin sarki ya ba wa iyayenta, ya bata, ya ba wa mijinta. Da haka ba a so mace zanto tana ƙarya da abin da Allah maɗaukin sarki bai bata ba. Wallahu a'lam.
To masu kallon mu kuma za mu je ga tambayoyin da ku masu kallo da mu turo mana. A satin da ya gabata mun tsaya ne a tambaya ta 32, inda malam ya yi bayani akan cewa wasu ke tambaya akan cewa malam tana wankan janaba ne, ɗan ruwan da ya ɗan ruwa ɗan ɗiga a ciki, amma to a nan muka tsaya. Za mu tashi daga tambaya a 33. Inda mai tambaya ta 33 take cewa assalamu alaikum, dan Allah malam, shin ya halatta mahaifi ko mahaifiya su riƙa faɗa wa 'ya'yansu kalamomi kamar haka idan ransu ya ɓaci, sha-sha-sha, mara kunya, ko wawuya ko wawa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana jan kunne game da kalamai da ya kamata mu dinga wa 'ya'yanmu da karan kawunanmu da dukiyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam la tadu ala anfusikum wala ala auladikum. Manzo Allah ce kada ku wa kanku mummunar addu'a, kada ku wa 'ya'yanku mummunar addu'a. A wata riwaya yake cewa wala ala amwalikum, kada ku wa dukiyoyinku mummunar addu'a. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ne saboda zai iya yiwuwa ya zanto mutum ya wa kansa mummunar addu'a ko ya wa ɗan shi mummunar addu'a, sai a dace da lokacin da yake yin wannan addu'a ya zama lokaci na karɓan addu'a a wajen Ubangiji. To ba a so mutum ya wa kansa mummunar addu'a ya ce Allah ya tsine mun, ko ya ce Allah ya maida ni kaza, ko Allah ya maida ya wa kan shi dai wata mummunar addu'a saboda wani abu da ya same shi na baƙin ciki ko wani abu da ya same shi na farin ciki, ba a so. Abu na biyu kuma sannan ba a so mutum ya dinga wa dukiyarsa mummunan addu'a, ya ce Allah ya kashe dabbobin nan nawa, dabbobin nan suna kaza, Allah ya halakar da su. Da haka ba a so mutum ya kiwa dukiyarsa mummunan addu'a. Abu na uku shine ba a so mutum ya kiwa 'ya'yansa mummunan addu'a, saboda daga baya zai iya zama abin ya zo ya dame shi. Dan duk lokacin da ka kiwa 'ya'yanka baki kake musu addu'a, kamar yadda ita wannan mai tambaya ta faɗa, ana ce yara sha sha sha, ko a ce masa wawa ko wawuya ko na makamancin wannan, idan aka yi dace zanto lokacin da uwar ke yin wannan addu'ar mummunar, ko kuma uban yake wannan addu'ar saboda ran shi ya ɓaci sai ya ce yaron shi ɗan iska, ko ya ce yaron shi sha sha sha, ko ya ce masa wawa, idan ya faɗi wannan kalmar sai aka yi dace da kuma ya zanto lokacin da ake kan addu'a ne, to ya zama yaron ya zama shashashan, ya zama wawan, ya zama ɗan iskan, daga baya kuma abin sai ya zo ya dame su. Da Da haka shi sa shari'ar musulunci ta hana, don gudun kada mu zo mu yi abin da daga baya zai zo ya dame mu, mu jefa kanmu a cikin haɗari. Da haka bai dace ba kwata-kwata. Har wani cikin masu hikima yake cewa duk lokacin da ran uwa ya ɓaci akan ɗanta ko ran uba ya ɓaci akan ɗan shi, kamata ya yi addu'a, ya daure zuciyarsa shi, ya danna zuciyar shi wajen kada ya faɗi kalma mummuna akan yaron, ya masa addu'a, shi ya fi da ya faɗi kalma mara kyau akan yaron. Don haka bai dace ba, wallahu a'lam.
Na'am, mai tambaya ta 34 na cewa assalamu alaikum malam, barka da rana. Dan Allah malam, idan za a rama sallolin da ake bayyana karatunsu, idan ya kasance da rana ne, shin za a bayyana karatun ko za a ɓoye?
Ibn Baz alaihi rahmatullah an masa wannan tambayar a cikin majmu' fatawarsa a fatawar sala, yake cewa shi bayyana karatu da ɓoyewa a cikin sallah ya ce sunna ne. Da haka idan mutum yana yin sallolin da ake bayyana karatu sai ya ɓoye, ya ce ya bar ladan sunna ne kawai, ya bar sunna ne, da haka ladan sunna ne ya rasa, amma babu wani abu da zai na ƙabli, babu wani abu da zai yi na ba'adi. Da haka ladan ita wannan sunna na bayyana karatu a wannan lokutan ne asarar su. Misali aka sallan da ake bayyana karatu akwai sallan asubahi raka'a biyu, akwai sallan magariba biyun farko, akwai biyun sallan isha'i na farko. Yaso idan mutum ya bar bayyana karatu a wannan sallan, ya sallah bakin shi, ya sallah a ɓoye, ya ce sallar shi ta yi kuma babu wani abu da yake kan shi na qabla salam, da ba wai rage ba. Saboda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah a ɓoye wani lokaci yakan bayyana wani sashin ayoyi sahabbai suna ji. Ba ga wannan yake nuna kenan inda ake ɓoye karatu mutum yana so zai bayyana wasu sashin ayoyi, da haka kenan ka juya inda ake bayyana mutum yana dama zai iya ɓoyewa. Yace da haka ladan wannan bayyanawan ya rasa. Misali shi kuma misali Usaimin shi ma a cikin majmu' fatawarsa fatawar sala an masa irin wannan tambayar, ya ce bayyana karatu da ɓoyewa a cikin salloli na farillai ce dukkansu sunna ne. Da haka idan mutum ya bayyana karatu a wajen da shari'a ta ce a ɓoye babu komai a kansa, in ya ɓoye inda shari'a ta ce a bayyana babu komai a kansa, musamman idan an samu wani dalilin da ya sa ya ɓoye ɗin. Kamar misali a ce idan ya zanto zai bayyana karatun a cikin sallar zai damu wani, gani ina biyan sallah a nan ina bayyana karatu, wani ma a ce yana biyan sallah yana bayyana karatu, dan karatun zai shiga cikin karatu ya zama na ya jirkice ko ya cakuɗe, nashi ma ya jirkice, nashi ma ya cakuɗe, ya ce babu laifi dan na yi asuru. Da haka wannan babu laifi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa ya samu sahabbai suna qiyamul layl, ya zamanto wannan na bayyana karatu, wannan na bayyana karatu. Manzo Allah sai yake cewa kada ɗayan ku yake daga murya wajen yin karatun ta dan kada karatun wani ke shiga cikin karatun wani. A to sannan amma misal Islami yake cewa idan har ya zanto mutum ya ki bayyana karatun a inda shari'a ta ce a bayyana dan kyamar sunnan bayyanawan, ya ce nan kuma mutum ya aikata haramci. Dan babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi na karantarwa face a cikinsa akwai alkhairi, akwai albarka. Da haka ita wannan matar idan ya zanto a inda za ta yi karatun da za ta biya sallan, ko shi mai tambaya inda zai biya sallar in ya zanto zai damu wasu da karatun, ko kuma karatun zai rikita karatun wasu, ko kuma in zai biya sallar da ake yin ta a bayyane yanzu kuma gashi da rana zai biya ta ta ƙwace masa, in zai fi in ya ɓoye karatun zai fi samun nutsuwa, to a nan suka ce babu laifi na da dama yayi. Amma malamai suka ce banda kuma limamin da yake jan mutane sallah. Misali sai ne yake cewa banda limamin da yake jan mutane shi bai da wannan zaɓi. Da haka wannan zaɓin tana wannan na ba a bayyana ko a ɓoye na kan munfarid mai sallah shi kaɗai ne, ko kuma wadda ya sallah ta ƙwace masa yake biyan bashin ta a lokacin da ba nata ba. Shi idan har akwai dalilin da ya sa zai ɓoye karatu a inda ake bayyana babu laifi ya ɓoye, kuma babu komai a kansa in akwai dalili. A da haka amma shi kuma limami a inda ake bayyana karatu ana so ya bayyana, saboda wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duka sallolinsa, kuma shine zai sa masu bibinsa a baya mamunsa su samu nutsuwa da karatun Qur'anin da yake yi, sannan kuma suke hararo ma'anar, ya zanto su samu nutsuwa cikakkiya da jin Alƙur'ani mai girman. Wallahu a'lam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Wallahu a'lam.
Mai tambaya ta daga na cewa salam malam, barka da dare. Malam, sallar nafilar da ake yi raka'a huɗu kafin sallar azahar a haɗe ake yin su, ko kuma idan ka yi biyu ka yi sallama ake yi? Allah ya saka da alkhairi, amin.
Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya nuna cewa a sallolin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito yayi raka'a biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama. Amma kuma sannan an sake rawaitowa ya raka'a huɗu a jere, hadisin Aisha. Manzo Allah sai ya raka'a arba'u raka'ati. Manzo Allah yakan yi raka'o'i guda huɗu, la tas'al an husnihinna wa tulihinna. Tace kada ka tambayi tsawon su, kada ka tambayi kyawun su. Da kaga wannan take cewa yakan yi raka'o'i guda huɗu sai ya zauna ya huta, ya sake yin guda huɗu, ya zauna ya huta, sai ya wuce sa guda uku. Da haka an rawaito manzo Allah yakan yi biyu, yake cewa salatul laili mathna mathna, sallar da raka'a biyu ayi sallama ne, biyu ayi sallama ne, biyu ayi sallama ne. Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai fito ya riske shi, to falyutir bi raka'atin, falyarka raka'atu lahu ma qad sallah. Manzo Allah yake cewa ya raka'a guda ɗaya za ta zanto mishi wutrin abin da ya sallata. To wannan kaga yana kenan ruwayar Aisha ta nuna ya halatta ayi raka'a huɗu a jere ayi sallama, kuma ya halatta ayi raka'a biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, biyu ayi sallama a sallar dare. Da haka wannan ruwaya cikin Sahih Muslim sun tabbatar. To sannan sai kuma a sallar rana. Ita kuma sallar rana malamai suka ce abin da ya fi shahara daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine raka'a biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, biyu ayi sallama. Da haka ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a huɗu a jere sallama kamar yadda yake a sallar dare ba. To amma a sallan walaha an rawaito wasu daga cikin magabata na ƙwarai sukan yi raka'a huɗu su yi zaman tahiya su yi sallama, su yi raka'a huɗu su yi zaman tahiya su yi sallama. Da haka mutum yana da waɗannan zaɓuɓɓukan, inda a sallar dare ne ga abin da zai yi, a sallar rana ne ga yadda zai yi, bisa nassosi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na ƙarshe malam tana cewa assalamu alaikum malam, ya ake karatun wankan janaba?
To ban san wata riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wani karatu da ake na wankan janaba ba. Da yawa daga cikin malamai aka musu wannan tambayar cewa suke iya abin da aka sai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine niyya. Niyya wannan an wa malamai da yawa tambaya kamar su Albani an mishi wannan tambayar, misali Usaimin, Ibn Baz, Ahmad Kabir Multan Fata Mu'assira, duka musu wannan tambayar cewa shin akwai wani addu'a da ake ko wani zikiri da ake na musamman idan mutum zai yi wankan janaba? Galibin su cewa suke babu wani nassi da ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ga wani addu'a ko wani karatu da mutum zai idan zai yi wankan janaba. Abin da kawai ake so shi lokacin da shi janaba ta samu mutum zai shiga ban ɗaki wanka, niyyar da ya sa a zuciyar shi na zai shiga ban ɗaki wankan janaba shikenan ya wadatar. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Manzo Allah yake cewa dukkan ayyuka suna tare da niyya, kuma innamal likulli imrin ma nawa, kowane mutum na samun lada ne gwargwadon niyyarsa. Da haka Allah yana kallon niyyar kowa ne, likulli imrin ma nawa, kowane mutum ana kallon niyyarsa ne a daidaikun shi shi kaɗai. Da haka idan mutum ya zanto yayi niyya a ran shi cewa wankan janaba zai yi, ya wadatar. Ruwaya daga Aisha da suka zo game da sifar wankan manzo Allah bata ce akwai wani azkar da cikin manzo Allah yana yi ba. Hadisin na cikin Sahih Bukhari Kitabul Ghusl. Haka na riwayar Ummu Salama ita ma da ta rawaito yadda manzo Allah ke wankan janaba bata ce ga wani addu'a da manzo Allah yake idan zai fara wankan janaba ba. Da haka babu wata addu'a ta tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na wankan janaba da za a ce ga addu'ar da mutum zai yi kafin ya fara wanka. Malamai suka ce babu wani nassi da ya zo kan haka, wallahu a'lam.
Na'am, mai tambaya ta gaba kuma tana cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Malam dan Allah ina so in san falalar yin umara da kuma lokacin da ya fi dacewa mutum ya yi. Na gode.
Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-umratu ila al-umra, manzo Allah ya ce daga wata umara zuwa wata umara mukaffiratun lima bainahunna. Manzo Allah ya ce Allah madaukakin sai yana kankare zunubai da ke tsakanin su. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Manzo Allah ya ce shi kuma kubutaccen aikin haji da aka yi shi babu sabon Allah, babu arrafasu a ciki ba, manzo Allah ya ce bai da sakamako sai gidan aljanna. Dan haka abin da ake so a falala na farko na umara shine a zanto Umar, abin da ake so a umara shine ya zanto mutum ya kiyaye ka'idojin da aka gindaya masa. Da aka fallan umara shine daga wata umara zuwa wata umara yana kankare zunubai da ke tsakaninsu. Wannan zunuban malamai suka ce saga'ir ake nufi, saga'ir ne. An gane? Saga'ir ne banda kaba'ir. Iya ƙanana ƙanana ƙananan zunubai ne banda manya manya. Su manya manya sai mutum ya tuba. Walladina yajtanibuna kaba'ir ithmi wal fawahish illa lamam. Allah ya ce wanda suke kaurace manya manyan zunubai da barnoni illa lamam, sai ƙanana ƙanana da sai aikata. To irin wayannan ayyuka kamar sallar farilla zuwa sallar farilla tana kankare ƙanana, Umara zuwa wata umara na kankare ƙanana, juma'a zuwa juma'a na kankare ƙanana, Ramadan zuwa Ramadan na kankare ƙanana ƙananan zunubai. Da haka ita umara falalarta babba shine idan kai wata umara ka sake yin wata umara a wani lokacin daban, to zunuban da mutum ya tsakanin su Allah sai kina kankare mishi ƙanana banda manya. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da Ibn Hazm a cikin littafi Al-Muhalla bil Asar sun kama ganin magabata cewa idan mutum ya zanto yana da ƙananan zunuban sai umara sai a kankare mishi, kuma sai ya sake yin wata umarar babu wasu ƙananan zunuban da za a kankare masa, ya za a yi? Sai suka ce muna fata, hakan nan Nawawi ma a cikin sharhin Sahih Muslim ya wannan maganar, suka ce muna fatan Allah sarki zai sassauto masa da kaba'ir din su dawo sagha'ir in ya sake wata umarar ko abin da zai kankare masa, kuma ana fatan su ma za su tafi. Idan haka malamai suna da wannan fahimtar ƙwarai da gaskiya, kan nan Zurqani ya wannan magana a cikin sharhin Muwaddasa. Da haka lokaci kuma da aka fi so a yi umara shine lokacin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan manzo Allah yake cewa al'umratu fi Ramadan ta'adilu hajjatin ma'i. Manzo Allah ya ce umara a cikin watan Ramadan daidai take da aikin hajji tare da ni. Da haka yanzu idan mutum ya je umara a cikin watan Ramadan za a ba shi lada ne kamar ya yi aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shi lokacin da ya fi dace ya aka fi so a yi umara idan mutum yana da dama, yana da halin da zai je shi, wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya ta farko na cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Malam, ko yana halatta da mace ta yi hujin hanci wanda mata suke yi a wannan lokaci?
Wannan tambayar tana cikin littafin Fatawal Mar'a, sannan Muhammad Usaimin masa wannan tambaya a cikin Majmu' Fatawarsa, mujallad na 11 shafi 137. Aka ce masa shin yana halatta mata su yi hujin hanci da hujin kunne? Sai ya ce shi hujin kunne wani abu da tun daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata an samu suna hujin kunne, an samu suna sa kunne, suna sa ɗan kunnaye, ko da riwayar Bilal da ta zo akan tara sadakoki da aka yi a lokacin Idi, kaga ai sai yake cewa sun cire ɗan kunnayensu da sarƙoƙinsu. To wannan kenan mata suna sa ɗan kunnaye a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a sahujin kunne da sunan kwalliya ko gaye ga mata da dama su 'yan kwalliya ne, a wani shafiya wa fil sam gairi mubin, mata 'yan kwalliya ne, wannan babu laifi. To Uthaymin sai ya ce amma hujin hanci bai ga wani cikin magabata wadda ya yi magana a kai cewa a yi ko ba a yi ba. Ya ce amma shi yana ganin yana kamanceceniya da wani abu na taɓa halittar Allah. Allah ya hanci a yadda yake, kuma sannan mace ta sa wani abu ta huda shi, ya ce yana ganin kamar yana daga cikin wani abu na taɓa halittar Allah. Amma duk da haka sai ya ce idan har aka samu al'adun matan gari, al'adun mutanen waje, ya nace a cikin al'adarsu suna huda hanci da sunan kwalliya, mata suna huda hanci da sunan kwalliya, ya ce bai zama haramun ba saboda dama mata 'yan kwalliya ne. Amma kuma da hakan kada su yi kamanceceniya da na arna, kada su yi kamanceceniya na wasu masu wata ɗabi'a ta musamman ko wasu masu wani munanan halaye na musamman. Da haka ya ce ba zai zama laifi ba in dai a al'adar wajen, a urufin wajen, a al'adun wajen da zamantakewa na cewa wana daga cikin kwalliya ga 'ya'ya mata, ya ce babu komai. Sannan kuma yake cewa lokacin da za a huda hanci da kunne daga yarinya ƙarama har zuwa babba, sukan ji zafi, an gane, akan ji ciwo a lokacin, ya ce babu komai, wannan ma shari'a ta san da shi, saboda idan a yarinya ƙarama ce aka huda mata za ta ɗan ji zafin ne kuma bayar da yake warkewa. Ita ma macen haka a matsayinta na babba idan za a huda mata wannan zafin da suke ji, ya ce babu komai a shari'a. Da haka idan al'adan waje an cewa ana iya yi, babu komai, shari'a ta yadda. Da haka ya halatta, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta farko na cewa shin ya halatta mutum ya yi sallah cikin dare bayan ya yi wuturi a farkon dare?
To lokacin da shi wuturi sallah ce mai girma a cikin addinin musulunci, dan har an kai matakin da Imam Ahmad yana cewa dukkan mutumin da baya wuturi ba mutumin ƙwarai ba ne, da ko ya zo ya ba da shaida a kotu ba za a karɓa ba. Da haka wuturi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barinta a lokacin da yake mazaunin gida ko yake halin bulaguro. Da haka wannan yasa wasu ke ganin mata kai matsayin a ce mata wajiba, kamar yadda shine fahimtar Imam Abu Hanifa, suna ganin ma wajiba ce. Mutum yana da daman yayi wuturinsa tun daga bayan salar isha'insa har zuwa kafin fitowar alfijir. Lokaci ne yalwatacce na yin wuturi. Amma Ita sallar wuturi an fi so a yi ta a ƙarshen dare ga mutumin da yake da zato mai rinjaye cewa zai tashi ƙarshen dare.
Na'am.
Amma idan mutum yana tunanin ba zai tashi ƙarshen dare ba ko ba da tabbaci, to yayi wuturinsa kafin ya kwanta. Ruwayar Abi Hurairah yake cewa ausani khalili bi thalathin lam adahuma ma ishtu, ya ce ba da na masu yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da ababai guda uku kada in bar su matuƙa ina raye.
Na'am.
Yace wa an utira qabla an anam. Kaga daga ciki sai yake cewa manzo Allah ya min wasiya da in dinga wuturi na kafin na kwanta. Wannan kenan ana iya yin wuturi kafin a kwanta, kuma shine wuturin sai na Abubakar Siddiq wanda manzo Allah ya ga yana yi. Amma sai na Umar shi yana bari ne sai ƙarshen dare wuturin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan kai wuturin sa ne zuwa ƙarshen dare. Ba duk da a kowane lokaci yayi wuturi, ruwayar Aisha da Abdullahi dan Abbas, a farkon dare yayi wuturi, tsakiyar dare yayi wuturi, ƙarshen dare yayi wuturi, amma ƙarshen rayuwarsa sai kai wuturin sa zuwa ƙarshen dare. Da haka idan mutum yayi wuturin sa a farkon dare, in ya tashi da daddare, cikin dare ko ƙarshen dare zai qiyamul layl, to zai yi sallar shi raka'a biyu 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 har zuwa ketowar alfijir. Ba zai ƙara yin wuturin ba, dan manzo Allah ya ce la wutrani fi laila. Manzo Allah ya ce ba a yadda ai wuturi guda biyu a dare guda ɗaya ba. Da haka in yi a farko shikenan ya wadatar, in kuma bai yi a farkon ba to ya a ƙarshe kuma shi ya farla. Wallahu a'lam.
To masu kallon mu, masu lokaci ya mana halinsa, za mu tsaya tambayar mu ta tafi tara, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Kar ku manta za ku turo da tambayoyin ku lambar waya kamar haka: 08116715181, ko kuma ta kafin sada zumunta na Facebook, Twitter, a TikTok da kuma WhatsApp da kuma YouTube channel namu don turo tambayoyinku. Insha Allah za ku yi ansa tambayoyinku. Mun gode, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.